Juma'a, zuciyarsa ba za ta mutu ba a ranar da zukata suke mutuwa. Haka nan wanda ya raya daren nisfu sha'abana, zuciyarsa ba za ta mutu ba a ranar da zukata suke mutuwa. Shi yasa ana so a raya daren idi da ibada, a raya shi da ibada, a yi sallar isha'i a cikin jama'a, sannan a yi asuba a cikin jama'a. To mutum ya samu falalar raya wannan daren. In ko jarumi ne ma mutum, to ya raya daren idin ta fuskar ibada. Shine wata kabiri. Haka nan wannan fasali zai bayani akan yin kabarbari ayyama minan, kwanakin zaman Mina da alhazai suke yi, wato 1 ga sallah, 2 ga sallah, 3 ga sallah. To ana so a yawaita ta kabarbari ga waɗanda suke Mina da kuma mu alhazai da waɗanda ba alhazai ba, kai waɗanda ba alhazai ba mu kenan.
وصلاة العيدين.
Ɗairawani ya ce ka gaita sallar idin nan da kake gani Sunna ce ta wajiba, amma akan ɗaiɗaiwa.
سنة واجبة.
Ba sunna ce da in wani yayi ya ɗauke ma wani ba, a'a, kowa ana buƙatar ya tsaya yayi idi. Shi yasa manzo sallama yake cewa ku bar mata su fito idi, ku yi wa tsofaffi damar da za su zo masallacin idi, kai har mara lafiya in zai iya zuwa ya zo, in ba zai iya zuwa ba a yi masa wanka, a sa masa sabon tufafi, a zaunar da shi saboda albarkar wannan ranar. Sannan kuma Annabi sallama ya ce har mai jinin haila ta fito ta zo idi, amma su ƙaurace wa gurin da maza suke kuma su koma can bayan sahu. Haka ake da buƙata. Manzo Allah ce liyash hadnal khaira, dan su samu alkhairin da Allah yake rabawa. Shi yasa ba daidai ba ne ka bar matanka a gida ranar idi ka ce ba za su je masallacin idi ba. Ba su su je su yi sallar idi, su haɗu da wannan alkhairin na musulmai da Allah yake tarawa a wannan gurin. Yasa ita sallar idi sunna ce ta wajiba, wato kowa akan kansa ana neman ya zo da sallar idi. Kowa shi, yaro, babba, dattijo, tsoho, ana buƙata ya zo da sallar juma'a idi, musamman wanda juma'a ta wajaba a kansa, musamman wanda juma'a ta wajaba a kansa.
يخرج لها الإمام ضحوة.
Kuma su fa sallar idin da liman da mutane suna fita sallar idin ne bayan hudowar rana, ma'ana lokacin sallar walaha, bayan rana ta fito sannan aka so a tafi sallar idi. Sannan kuma lokacin ya zamanto za a iya yin nafila a lokacin. Kaga bayan sallar asubahi zuwa hudowar rana ai baya halatta a yi sallar nafila, to baya halatta a yi sallar idi ana. Amma da zarar rana ta fito, lokacin da za a iya yin raka'atai duha, to lokacin ya halatta a yi sallar idi. Saboda da zarar rana ta fito shine lokacin da ake so liman ya fito, mamu ma su fito.